Za mu tashi kan aya ta 71 kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Ubangiji ce wal mu'minuna wal mu'minat, mummunai maza da kuma mummunai mata, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, sashin su majibanta juna ne ga sashi, ko ka ce mataimaka ne ga sashi, ko ka ce wato ainihin masoya ne ga sashi. Domin lafazin alwilaya yana ɗaukar ma'anar an-nusra, taimako, sannan yana ɗaukar ma'anar almahabba, wato ƙauna. Mummunai sashin su suna son juna, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Mummunai suna taimakon junansu. Sannan kuma alwilaya a wani lokaci takan ɗauki ma'anar alqurb, wato kusanci kenan. Mummunai suna kusantan juna, ba sa nesantar juna. Haka mummunai suke mazansu da matansu, ba'dhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani daga mummuna. Al ma'ruf tauhidi kenan, da duk abin da ya biyo bayan tauhidi cikin dangogin abin da Allah ya ce ayi ko manzon Allah ya ce ayi. Kamar yadda al munkar kuma yana nufin ashirk wal kufr, da dukkan abin da ya resantu ya bi bayan ashirk, wato shirka ko kafirci, cikin dangogin abin da Allah ya hana ko manzon Allah ya hana. Duk abin da Allah ya ce a yi sunan shi ma'arufi, duk abin da ya ce kuma a bari sunan shi munkari. Ashe ba a tantance ma'arufi da al'adun mutanen gari ko mutanen unguwa, dan idan ganin idan mutane abin da suka hango ko suke tsammani ko suke zato shine kyakkyawa, yo ai da za a sami kyakkyawa ya sha bamban daga gari zuwa gari, daga ƙasa zuwa ƙasa, daga unguwa zuwa unguwa, ko daga mutum zuwa mutum. Dan abin da wane ya gani ya burge shi, wane zai ce ni ko bai mun ba. To kai ka ɗauke shi a matsayin ma'arufi, to shi ko bai masa ba. Sannan shi abin da ya gani ya burge shi, kai kuma zaka ce bai maka ba. Kai ka ɗauke shi a matsayin ma'arufi, shi kuma zai ce bai masa ba. Ashe ba a tantance al-ma'ruf ta hanyar ganin idan mutane, tsammanin mutane, zaton mutane ko al'adun garin mutane. Ana tantancewa ne ta hanyar abin da Qur'ani da hadisi suka ba da shaidar kasancewarsa ma'ruf, ko abin da Qur'ani da hadisi suka ba da shaidar kasancewarsa munkar. Ko da duk gari ba sa so, in dai abu Qur'ani da hadisi sun ce ayi to ya zama ma'ruf. Ko da duk gari suna yi, in dai Alqur'ani da hadisi sun hana, to wannan abin ya zama munkari. To mummunai duk yadda suke, ya'muruna bil ma'ruf, abin da Allah da manzo suke so shi suke umarni da shi, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani daga munkari, wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah, wa yu'tuna zakata, suna bayar da zakka, wa yuti'una Allah wa rasula, sannan kuma suna da'a ga Allah, suna da'a ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lafazin yuqimuna salata da yu'tuna zakata, malamai suka ce abin da ake nufi da sallah a nan ita ce sallah ta farilla, kamar yadda azzaka ana nufin zakka wadda take ta wajibi. Waɗansu daga cikin malaman suka ce a'a, ana nufin sallar nafila da kuma sadaka ta nafila. Suka ce domin zakka ta wajibi da sallah ta wajibi bayar da su sauke wajibi ne, amma mutum yakan samu kamala yayin da yi nafila bayan ya yi farali a sallah, sannan kuma ya yi nafila bayan ya yi farali a zakka. To a nan gurin yabo yake zuwa, dan nan ne kamala ɗin tafi. Ma'ana mutum ya yi farali kuma ya yi me? Ya yi mustahabbi, ya yi farali, ya yi mustahabbi. Amma mutumin da ya takaita akan farali, ko shakka babu ya yi abin yabo, amma bai samu kamala ta makura ta bani adam da ake so ya samu ba, shine alfara'id wan nawafil fi babi salawat wa fi babi sadaqat. Da haka waɗansu malamai suka ce haka, amma dai zance mafi inganci shine mu ɗauki sallah ɗin a matsayin ta wajibi, idan ya so nafila ɗin ta biyo bayanta. Haka zakka ɗin ma ta wajibi, sai ya zanto cewa nafila ɗin ta biyo bayanta. Wa yuti'una Allah wa rasula, suna da'a ga Allah, suna da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan su ne siffofin mummunai. Ga su a ciki, idan mun kalla a ganin ido za mu ga guda huɗu ne: ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-sala wa yu'tuna az-zaka wa yuti'una Allah wa rasula. Domin Al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, waɗansu malamai suka ce abu ɗaya ne. Al'amru bil ma'ruf an nahyu anil munkar, li'annaka idza amarta bil ma'ruf faqad nahaita an ziddihi, wa idza nahaita an munkarin faqad amarta bi ziddihi. Idan ka yi umarni da kyakkyawa, to kenan ka hana kishiyarsa, shine mai munkari. In ko ka hana munkari, kenan ka yi umarni da kishiyar munkari, shine mai ma'ruf. Dan haka suka ce al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar abu ɗaya kenan. Yuqimuna salat na biyu, wa yutuna zakata na uku, wa yuti'una Allah wa rasula shine abu na nawa? Na huɗu. Idan mun bi wannan lissafin, waɗansu malaman suka ce a'a, ai ba'dhum awliya'u ba'dhin da aka faɗa a matsayin siffa ta dindindin tasu, ita ma siffa ce. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Kamar yadda na faɗa, wilaya tana nufin taimako, walitaka tana nufin taimako, sannan walitaka tana nufin ƙauna, sannan walitaka kuma tana nufin kusanci. Su mummunai suna ƙaunar Ubangiji. Ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Tsakaninsu da Allah suna ƙaunar Allah, Allah na ƙaunar su. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sannan su mummunai suna taimakon addinin Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum wa la yansuranna Allahu man yansuruhu. Sakamakon taimakon addinin Allah da suke, shi ma Allah sai ya taimake su. Su nasu na farko wajibi ne, shi kuma nashin na biyu jaza'i ne, sakamako ne. Su idan sun taimaki addinin su, shi ma zai taimake su. In tansurullaha yansurkum. Sannan walitaka tana nufin kusanci, kusanci zuwa ga Allah. Dan haka a cikin hadisin da ya fi kowane hadisi inganci a babin tabbatar da siffar waliyai shine hadisin cikin Bukhari, hadisul qudusi, wanda Allah madaukakin sarki ke cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya gaba da waliyina, to na shailanta masa cewa ya shirya za mu faɗa da shi. Sai ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai taɓa neman kusanci na ba da wani abin da na fi ƙauna sama da abin da na wajabta mishi. Kafin nafila ya yi farali tukunna, to wannan Allah ya fi ƙauna. Ka nemi kusanci zuwa gare shi ta hanyar mai farali, faralin sallah, faralin zakka, faralin dukkan wani dangi na farali. Sannan sai ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtisu biha wa rijlahu allati yamshi alaiha. To kaga idan bawa kuma ya kusanci Allah da nafulfuli bayan farillai, Allah ya ce bawa ba zai gushe ba yana neman kusanci na da nafulfuli face sai na kaunace shi. Kaga kenan wannan sai ya nuna ashe walitaka tana nufin annusra, taimakon addinin Allah, taimakon addinin Allah da dukiya da kaifin takobi idan jihadi ya zo. Duk ranar da yaƙi ya faru, to wannan mutum zai haɗa guda biyun, bi amwalihim wa anfusihim. Sannan taimakon addinin Allah da ilimin da Ubangiji ta'ala ya baka, taimakon addinin Allah da abin da Allah ya baka na mulki da mukami, taimakon addinin Allah da dukkan wata sana'a da kake kai. Kai dan jarida ne, yi wani sharhin bayan labarai da zai goyi bayan al'ummar musulmai, da zai taimaka wajen gyara tarbiyyar al'ummar musulmai, da zai kawo wani abin da cicciɓo al'ummar ka ne don ta yi sama. Kowane irin fanni kake a cikin rayuwa, akwai yadda zaka taimaka dan al'ummar ka ya kasance ta ci gaba. Dan saboda haka dai taimakon addinin Allah ɗaya ne daga cikin siffar waliyai. Sannan ƙaunar Allah ɗin sama da ƙaunar kowa ɗaya ne daga cikin siffofin waliyai. Sannan kuma neman kusancin Allah ta hanyar aikata farillai da kuma aikata nafulfuli, duk wannan siffa ce ta waliyai. Duk wanda ya haka, mace ne ko namiji, ya zama waliyi. Don haka a duniya mutane iri biyu ne, ko dai su zanto a ada'ullah ko su zanto auliya'ullah. Duk inda mummuni yake, dan birni ko dan ƙauye, mace ko namiji, waliyin Allah ne. Ba wai nan gurin mu musulmai ba ne ba, sannan akwai waɗansu waliyai su kuma daban keɓantattu. Duk wanda ya haka yayi mummunar fahimta game da Alqur'ani ko hadisin manzon Allah. Bai ɗanɗani zaƙin larabci na Alqur'ani ba, bai ɗanɗani irin abin da ke cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don bayi iri biyu ne, ko dai mu zai to aduwallahi ko zanto me waliyullahi. Ubangiji ta'ala ya kore walitakar mutan Maka dangane da ɗakinsa. An gane ko? Ya ce wa ma kanu awliya'a, sai ce me in awliya'uhu illa almuttaquna walakinna aktharuhum la ya'lamun. An ce da su ma kanu awliya'uhu, su ba waliyan ɗakin Allah ba ne ba, dan saboda me? Saboda su ba su yi imani da Allah ba.
Sai Allah ya ce in awliya'uhu, waɗanda suke waliyansa su ne me? Almuttaqun. Kaga sai aka tabbatar da dukkan muttaki wato kenan yana cikin waliyan Allah. To wannan muttaki din zaka iya, in muka baka wata rajista, zaka iya lissafe mana sunan masu takawa? Ballantana ka ce ga adadin waliyai, ga farkon waliyai, ga khatimul awliya'i. Ma'ana kana nufin daga wane a matsayinsa na khatimul awliya'i Allah baya da sauran wali a ban kasa har a nade kasa? Duk mutane ko dai mutum ya zama wali ko ya zanto aduwi. Kafirai Allah ya ce musu a'da'ullah, wa yaddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayr turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku da aka ce turhibuna aduwallahi, ku kun zo me kenan? Awliyaullah. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Ya waɗanda suka yi imani, kar ku riki dan adawa ta yan adawa da ku a matsayin waliyai. A ce ku da aka ce kar ku riƙe su a matsayin waliyai, su yan adawa ne, to ku kuma kun zama me? Kun zama waliyai. Kuma kar ka manta a can an ce in awliya'uhu illa almuttaqun, an kawo takawa. A nan an ce ya ayyuhallazina amanu la tattakhizu aduwwi, an kawo imani, wanda wannan guda biyan su aka hada a suratu Yunus. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Imani da takawa shine walitakar. Babu suna, babu adireshi, ba maganar ya zo da Bagadada ko ya zo daga Morocco ko daga gari kaza ko daga ina ne. Imani, imani. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wal allazina amanu wa kanu yattaqun. In awliya'uhu illa almuttaqun. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Sannan Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu. Allazina ɗin nan ismul mawsul ne, ya shafi dukkan wanda ya furta kalmar shahada. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Waliyul ladzina amanu, innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wal ladzina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allaha wa rasulahu wal ladzina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Duk cikin Alqur'ani tun daga Bakara hannasi, ko ka ce tun daga Fatiha hannasi. Abin da yasa suka ce tun daga Bakara hannasi, saboda a karatun gida ana fara koyon suratul Fatiha, sai wani ɗauka suratul Fatiha ita ce kasa, sannan suratul Nasi, sannan kuma suratul Falak. To amma sai ka ce tun daga Fatiha ka zo Bakara hannasi, babu inda Allah ya ambaci wani waliyi da sunansa ya ce wani waliyi ne, sai dai a faɗi siffofin. Siffofin kuma za ka ga imani, za ka ga takawa, za ka ga imani, za ka ga istiqama. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. To wannan thumma istaqamu shine allazina amanu wa kanu yattaqun. In ma baka gane ba, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurur rahim. Mahallu shahid, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru. Bayan an ce qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, qalu rabbuna Allah shine allazina amanu, thumma istaqamu shine wa kanu yattaquna. Da aka ce lahumul bushra fil hayatid dunya tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah. Abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. In dai mutum yana hada ayoyin da ayoyin, to abin zai fito a gare shi tangararan kaman wata a daren 14. Ba wani mai cewa hular ka ta kare mun, saboda wata daren 14 ka ai ya fito fili. Dan haka dai ba wani mutum da za a ce shi kaɗai ne waliyi. Sannan yana daga cikin waliyan Allah ta kawa imani shikenan. Walakin albirra man amana billahi, ba imani ba kenan, wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Cikin ku akwai wanda bai imani da wannan ba? Duk mun yi imani da wannan. Wa atal mala ala hubbihi, wali ya kamata yana kyauta, wali baya rowa, sawa'un ko na da ko na yanzu. Wa ya ba? Zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina fi riqab. Sannan wa aqama salata, sannan wa ata zakata, wal mufuna bi ahadihim idza ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad darra wa hina al ba's. Mahallu shahid da Allah ce ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaquna allazina amanu wa kanu yattaquna walakin albirra man amana billahi ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaquna. Abubuwa ne ga su a cikin Alqur'ani a fili. Sannan baya cikin sharaɗin wali a ce sai ya tashi sama. Duk wanda ya tashi sama tsafi yake, ba wali ba ne ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda kaga wai ya tashi sama, ya shimfiɗa darduma ko ya shimfiɗa buzu a gaban ka ya tashi, to tsafi yake. Domin me yake so ya ce mana? Manzon Allah sai da ya kwana 3 a kogo shi da sayyidina Abubakar a ɓoye, sannan suka yi hayar raƙuma, sannan suka tafi daga Makka zuwa Madina kwana 7. Kafin manzon Allah shi bai fuffuke ya tashi ba? Kawai sai kuna zaune a Kano ko kuna zaune a Maiduguri a ce aiwa da an yi juma'a da shi, amma kuma ya tafi masallacin manzon Allah a Madina zai zikirin juma'a a can da la'asar, sannan ya dawo nan gurin da magariba ku yi sallar magariba da shi. Wannan labari ne kawai, idan an rena kwakwalwarka sai a faɗa ma wannan. Duk wanda ya rena hankalinka sai ya faɗa ma wannan. Ya tabbatar cewa baka da alaka da Alkur'ani da hadisi, ka zama duhun duhumi, sai dai kawai a faɗa ka gyaɗa kai kamar balagaggen kadangare. Ma'ana ka ki ka fahimci Qur'ani ko hadisi, da an faɗa ka gyaɗa kai, baka bincike, baka bambance tsakanin aya da hadisi da kuma larabcin yau da gobe. Sai mutum ya larabci ka ce sadaqallahu alazim, kaga dole an bayyana da kai wani duhun duhumi. Saboda haka ya ƴan uwa, walitaka na nufin neman kusancin Allah ta hanyar aikata farillai da nafilfili. Walitaka na nufin taimakon addinin Allah da dukiya da ilimi, karantarwa, wa'azi, faɗakarwa, faɗin gaskiya walau ala nafsik. Sannan kuma walitaka tana nufin neman wato ainihin ƙaunar Ubangiji. To waɗannan siffofi guda uku, yadda waliyai suke tabbatar da su tsakaninsu da Allah mahaliccinsu, haka suke tabbatar da su tsakaninsu da junansu. Tsakaninsu da juna suna son juna, tsakaninsu da juna suna neman kusancin juna. Wannan yawa wannan alkhairi, wannan yawa wannan alkhairi. Abin farin ciki ya samu wannan in taya shi, shi ma ya same ni ya taya ni. Abin jaje in jajinta masa, shi ma ya jajinta mu. Sannan kuma suna ƙaunar juna, ba sa hasada wa juna. Waliyai ba sa hasada wa junansu. Ba'dhum awliya'u ba'd ne, haka suke da juna. To amma da zaran kana ce ai waliyi ne, idan ka karɓi wuridinsa, ai idan ka karɓi wuridin wani waliyi da ba shi ba, to shi ya fushi da kai, sai an jaddada maka nashi wuridin. Ai waliyi ne, idan ka kai ziyara kabarin wani waliyin da ba shi ba, to shi kuma ya kore ka a dariƙarsa, sai an jaddada maka wannan. To kaga wannan sun zama ba'dhum awliya'u ba'dhin, ba'dhum a'da'u li ba'd kenan. Dan in dai waliyin gaske ne, ka karɓi zikirinsa sai ya aiki da shi, ka karɓi na wani waliyin ma sai ya aiki da shi, ka karɓi na wani waliyin ma shi ma sai ya aiki da shi, ka hada duka duka ya aiki da shi, ba zai damu ba, dan ya san cewa zurriyatan ba'dha min ba'd. Amma da zaran ka fice daga wuridinsa sai ya fushi da kai har sai ranar da ka dawo aka yi maka tajdidi. To kaga ai lamari ya lalace kuma. Waliyai sun zama yan adawa da juna kenan, masu fushi da juna kamar jam'iyyun siyasa. To asali ma waye ya ce maka wani wali yana da wani wurdi? Ba wani mai wurdi sai manzon Allah. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminun fi dinihi ka mughamiri. Ku ƙyale dukkan wani zance yan an ce ga zancen annabi. In ana maganar rana ta fito, ina maganar fitilar kwai, ina maganar a ci balbal? Ba wani maganar a ci balbal kuma bayan rana ta fito. Ana maganar manzon Allah, kuma wurdin manzon Allah, salatin manzon Allah, zikirin manzon Allah, addu'a daga bakin manzon Allah. To sai a ce kuma ga addu'ar waliwa ne, ga addu'ar waliwa ne, ga addu'ar waliwa ne. To tawa za mu bi cikin su? Ku yi ittifaki ku kanku, ku tsayar da ɗaya sai mu bi shi. Amma wannan ya kawo waliyinsa, wancan ya kawo waliyinsa, idan tafiya ta yi tafiya, wancan ya kafa mahaifinsa, wancan ma yana son ya kafa mahaifinsa, wancan ma yana son ya kare gidansu. Ni ma ba mu da gida ba sai in kare gidanmu ba. Amma muna ƙoƙari ne mu kare gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yada sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu karantar da, mu yada karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Allah ce ulaika sayarhamuhum Allah, waɗannan da sannu Allah zai ji kansu. Inna Allah azizun hakim, lalle Allah ta'ala shine aziz, sahibul izza, ma'ana wanda yake da izza da buwaya, sannan hakim kuma shine mai hikima.